Kowa BBC da an yaba da mun kukkurto, a su Jamus da muryar Amerika sai mahado, sun gani kuma sun gani kuma sun gani kuma sun jinjina gwargwado, amma China su ne masu sai tarado.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar yadda a makon jiya muka tattauna batun nan na bincike da hukumar anti-corruption na jihar Kano ta gudanar game da fince da aka yi ga wasu malamai na kuɗaɗe kenan da suka gudanar da addu'a a gidan gwamnatin Kano. Dama a makon jiya mun gaya muku cewa fa za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari har mu kai ƙarshe. Kuma sai gashi an kawo ƙarshen wannan lamari, tun da gashi har kusan su kansu waɗanda ake zargi sun mai da kuɗi, an kuma bawa malamai kuɗaɗensu. A yau a cikin wannan fili muna tare ne da ni da wanda muka fara wannan shiri da shi tun a makon jiya, wato Malam Yusuf Ali Abdallah, wanda dama shi ya ta bibiyar wannan labarin har ya je can ofishin lokacin da ake gudanar da bincike. Sai dai ba kamar yadda muka yi a makon jiya ba, Malam Nasir Salisu Zango bai shiga cikin wannan shiri ba. Malam Yusuf Ali Abdallah, barka da zuwa cikin wannan shiri.
A barka da warhaka, Abdullahi Isa.
A ɓangare guda kuma ga Bashir Sharfaɗi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka bibi wannan lamari, inda ana tsaka da wannan ƙoƙarin haɗa wannan shiri ne kuma sai babban labari ya shigo mana game da dai wannan batu na anti-corruption, inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake jinjinawa shugaban hukumar ta anti-corruption, wato Muhyi Magaji Rimin Gado, har ma yake cewa wannan bincike da ya fara ya yi ƙoƙari sosai, kuma ya ma gaya mai cewa kada fa ya yi wasa, duk wanda ya faɗa komarsa to kada ya saurara mai. To wannan shi yasa muka ga dacewar wannan shiri ma za mu fara ne da wannan umarni da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya baiwa shugaban hukumar anti-corruption Muhyi Magaji Rimin Gado.
Shugaban wannan ma'aikata babu shakka ta yi suna ba a jihar Kano kawai ba, zan ce ma a Najeriya gabaki ɗaya. Aiki yake tafiya ba, da gwamnati ma ba za ta zo wannan wuri ba, domin ba ta so a ga hannunta cikin yadda kuke gudanar da aikinku. Duk wanda ka saki ya saku. Idan mutum ya shiga tarkonka, kada ma ya dosi inda gwamna yake. Kada ma ya doshi inda gwamna yake. Ku je ku karata.
To Yusuf, ka dai ji jawabin da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar ga shi shugaban hukumar anti-corruption game da wannan badakala ta fince da aka yi wa malamai. Me zaka ce game da
Ya dace a jinjinawa shi Muhyi Magaji Rimin Gado, kuma abin da Abdullahi Isa gwamna ya faɗa a wannan magana gaskiya ta zaburar da duk wanda yake da alhaki ko kuma isan cewar akwai buƙatar da shi ma ibada gudunmawarsa wajen yakar cin hanci da rashawa a jihar Kano. A cikin maganar shi mai girma gwamna da ya yi a yanzu, Abdullahi, ya ce idan mutum ma ya san ina da wata alaƙa da gwamna ko kuma dan Muhyi ya masa wani abu, to kada ya tunkare shi.
Wannan idan akwai korafi akan wani jami'in
Yawwa, to kada ka tunkari mai girma gwamna.
To gwamna
a kyala Muhyi ya aikinsa.
Gefe kan ma ka tunkare shi.
To wannan babban al'amari ne ƙwarai, kuma sannan shine yaƙi da cin hanci da rashawa na zahiri. Ko ba komai ya kamata a yaba wa gwamnan Kano sakamakon ƙarfafa gwiwa da yi wa shi shugaban wannan hukuma Malam Muhyi Magaji Rimin Gado. To amma Abdullahi, wato an fa ƙara dukan juji, an kuma jiyo kukan gwazarma. Domin kuwa a baya-bayan nan ko kuma a Litinin ɗin nan ta gabata fa wani abun fa ya sake faruwa fa.
Me ya faru, Yusuf?
Nan gaba kaɗan akwai wasu suma tawagan malamai arammomi su 43 waɗanda su ma sun da ana zargin su ma ana zargin wannan abu fa bai je gare su ba.
su ma fincin aka
A tattaunawa bayan fage su waɗannan alamomi sun ce sun ji sanarwar da shi Muhyi Magaji ya bayar ta cewa duk wanda ya san an zabtar masa wani daga cikin to ya maza ya hanzaro hukumar tasa.
kuɗinsa ba,
Yanzu dai yaushe
maganar da ake alamomi suna ta yin tururuwa kowane lokaci, muna nan mun zara idanu.
Na'am.
Domin muka
Wato ranar Litinin ɗin nan mai zuwa ake sa rai su ma tawagar waɗannan arammomi za su miƙa ƙorafinsu zuwa ga waccan hukuma. Kaga wannan shi ake kira tsuguna fa bata ƙare Su ma an yanke musu kuɗaɗe.
Su ma an masa zabtare kenan.
To kaga wannan shi ke nuna cewar
Wai ina nufin kuɗaɗen su ma na kuɗaɗe ne na
su ma kuɗaɗe ne na addu'a.
Abdullahi, mu dan yi Mu dan yi mi'a koma baya.
Abdullahi Isa.
Yanzu Bashir Sharfaɗi, na dawo gare ka. Za mu kuma koma can wannan zance.
To, ka san idan muka
Mu dawo dai, so nake mu tattauna dai wannan batu na gwamna tukunna kafin mu koma abin da ya faru a baya.
Ya kake kallon wannan ƙarfafa gwiwa da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ga shi shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado? Me hakan yake nunawa?
Wato wannan za ga wani abu ne da da yawa mutane ba su yi tsammanin misali za a ji hakan ba. Ana ganin kamar wanda yake jam'iyyar mai mulki ko jami'an gwamnati ba a cika bibiyar su ba, kamar yadda shi Muhuyi a hirar da ya da Freedom Radio dama tun a kwanakin baya faɗa cewa zuwan sa babban abin da ya dage shine ganin ya kwato hukumar sa martabar da za ta iya gayyata ko da mai riƙe da mukami ne ake da zargi a kansa. To wannan ina ganin abin da gwamna ya tamkar ya daɗa mara wa ita hukumar tasa bayani cewa fa yana ta ido biyu da cin hanci da rashawa, to ta yayyaga shi, ta yi masa dukan kawuka, kuma shine abin da hakan ya nuna. Yanzu kana jin wannan abin da gwamna ya faɗa mu zai gayyaci wani SA ne ko wani kwamishina ya ce zai mai wasa da hankali, inda an gayyaci SA ya ki zuwa akan lokaci ko ya zo a san da ya ga dama, yanzu kana ganin hakan za ta yiwu tun daga abin da gwamna ya ce? Kaga da kamar wuya.
Wai gurguwa da auren nesa ba?
To Yusuf, tunda mun dan ce wani abu game da wannan umarni da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje baiwa shugaban hukumar anti-corruption Muhuyi Magaji Rimin Gado, za mu koma wannan batu dai na fince da aka yi ga su malamai ga kuɗaɗe na addu'o'i da suka gudanar. A baya kafin a kai ga wannan mataki, akwai wasu malamai da suka fito waɗanda ba sa ma cikin waɗanda aka zarga, amma sun fito sun yi ƙorafin cewa wai wannan batu ma magana gaba ɗaya ba gaskiya ba ce, babu ita, ba a yi haka ba. Ko da yake an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Me? Na.
Sunana Ibrahim Shehu Mai Hula, chairman na hukumar Hizba. To daga man Tijjani dai ba mu samu wannan gurin ba, wanda zai ce da mu an kawo masa wani abu, ba wanda ya kawo mana wannan gurin.
Mutanen da suka je, ba wanda har zuwa yanzu ya mana complain abin da aka bashi, wani ko wata an tare shi an karɓi wani abu da cikin abin da aka bashi. So mu san wannan magana ba. In wannan ya faru, to dai ba da mutanen mu ba. Limaman juma'a na Kadirawa, gaskiya magana ma da musanta ba. Ba mu ji ta ba, ba a tambaye mu ba, ba a nemi wani abu a gurin mu ba. Wannan ko ba mu san wannan magana ba.
To Yusuf, ka dai ji abin da su waɗannan malamai suka faɗa na nuna cewa wannan magana ba ma gaskiya ba ce, har ma suka riga nuna cewa kamar wata bita da kulli ake so a yi ga malamai. Shin me zaka ce game da halayya irin na waɗannan malamai?
To ai wato Abdullahi Isa, ai ba ɓoyen cibi ranar wanka. Kuma daman idan ka ji ana a wasa a wasa, ai babu kaifi ne. Abin da nake so in nusar da al'umma a nan, ita Freedom Radio ko kuma in ce a wannan shirye-shirye na gidan Freedom Radio, ai ba saƙonsu ne sai da zakara. Sannan kuma duk abin da ka sani, ai ana tanadar abubuwa ne da yawa a ajijiye su saboda irin waɗannan rana.
Rahoto da aka yi.
Wataƙila su malaman nan da suka yi magana kawai tarar magana suka yi, ko kuma wata majiya ta ce sa su aka yi su je su yi waccan magana. Ba su san kuma ashe abin da zai biyo baya ya fi waccan magana da suka yi.
Eh to wai ai Yusuf, kafin ka ci gaba, abinda na sani su malamai ne magada annabawa, kuma mutane ne da ake ganin kimar su.
Idan da al'umma
Shin kana ga ya dace a ce irin wannan labari kawai wani ya zo ya ɗauko daga teburin mai shayi ya kawo musu ba tare da sun na da kwakwaran hujja ba, kuma su ɗauka su ce ba a yi haka hakan bai faru ba?
Abdullahi, kamar yadda na faɗa maka cewa akwai zarge-zarge da yawa kan waɗannan malamai da suka koma baya, suka ja da baya, suka ja danko.
Kana nufin su kansu malaman kenan?
Abin nufi, zargi na farko ana cewar malaman nan sa su fa aka su je su yi waccan magana a wata kafafen yaɗa labarai na daban. Ina fatan ka gane, waɗanda kuma su malaman da suna da masaniyar cewar akwai tarin hujjoji da ake riƙe da su, kuma da irin wannan ranar za ta zo da ake ce mata ranar tonan silili, to da ba za su yi waccan magana ba.
Eh,
Yanzu ba gashi an tara malaman ba, kuma sun zo kowanne sun zo suna karɓar kuɗin, ana cewa malam wane yana labbaika, ana to ga 45,000 ɗinka, ina nagode. Jima.
Amma Yusuf, dangane da su waɗannan abubuwan da suka faru, kamar zan ce ko watakila rashin sani ne yasa, ko kuma a yin amfani da abu ne ba tare da an yi bincike ba. Dama ka san shi rahoton da aka yi cewa kai ana zargin waɗanda aka ba kuɗin adda ta hannun Alibaba ɗansa ya zabta.
ba a ce dukkan malamai ake zargi ba.
Ba a ce malam wane ba, tare da cewa a lokacin da ake tsaka tattara wannan bayanin rahoton na kes ɗin ɗan Alibaba, akwai malaman da aka samu rahotannin su ma akwai tasgaro ta ɓangaren su.
Na'am.
Amma tunda ba a kai ga tuntuɓar su an je ta ɓangaren su ba, kaga ai ba a yi magana akan su ba.
Sai aka yi magana kawai akan Alibaba.
Ma'ana yawa, tare da cewa akwai kodin misali an kama sunan malam wane malam wane, amma sai rahoton ya ƙi sakawa, sai ya ɗauki ya inda yake da dalili yanzu akai, inda hujja ta bayyana a fili, inda aka kai ga hukumar.
Wato hurumi, abin da yake faruwa, inda baki ya karkata nan ya wuce zuba.
To kuma yanzu magana
Wato abin da yake faruwa, kamar yadda na faɗa maka a baya, su malamai da ka sani babu wanda ya yi magana a kansu. Kamar yadda muka faɗa a shirye-shiryenmu. To amma misali ka san ba a yi magana a kanka ba, me dalili za ka je ka yi magana kai kuma akan wani abu daban?
ba wai dan ba abin faɗa ba.
Eh, ai ƙaryatawan dama mu maganar da muke faɗa musantawa da suka yi cewa hakan bai faru ba, dama shine abin da nake so mu duba nan.
Kuma yanzu maganar da ake tukunna. To Abdullahi, ai Muyi ya ba da ansa.
To ai yanzu ga yawwa, to kaji mu ya ba da amsa.
Muyi ya ba da amsa cewa zarge-zargen nan faɗa aka yi duka sun tabbata.
To sa masu muji.
Allah da ikonsa da muka bincike sai ya zama na cewar duk zargin da ake yi ya tabbata. Muna da hujjoji kwarara da suka nuna cewar na farko dai an je an yi wannan karatun, na biyu an ba da wannan kuɗaɗen, na uku waɗannan yaran da ake zargi, musamman shi ɗan gidan Alibaba wato Huzaifa da abokansa, sun karɓi kuɗaɗe a gurin mutane.
To Yusuf, ka dai ji shi abin da Muhuyi Magaji ya ce game da zargi ko kuma korafi ko kalubalantar Freedom Radio da su waɗancan malamai suka yi na cewa an yaɗa labarai wanda ba haka suke ba. Ba ma wannan ba, Yusuf da Malam Bashir, zan so ma mu sa masu muryan waɗannan malaman waɗanda aka yi wa fincen naira 45,000 lokacin da aka zo ake ba su waɗannan kuɗaɗen.
Malam Muhammadu.
Na'am.
Malam Abdulrahman.
Na'am.
Malam Nazifi.
Na'am.
Malam Ibrahim. Malam Usama. Da kuma Malam Halilu. Yawwa, kamar yadda na zauna da ku ɗaiɗai ku, kowannen ku na yi magana da shi ni da shi. Kuma wannan magana da nake da ku muna yi ne a sakamakon korafi na an je an yi aiki ko kuma an je an yi addu'a a gwamnati, kuma aka samu wani yanayi da bayan an ba da, kamar yadda wannan ya gaya min, Malam Muhammad kan kuɗin Laraba, gwamna ya ce kuɗin Laraba, sai aka sami yanayin da wannan kuɗin Larabar bayan kun fito aka tare ku aka ce ku ba da naira 45,000 daga ciki. Haka ne?
Kwarai kuwa.
Haka ne? Haka ne?
Haka ne.
Na. To hukuma ta bincika, kamar yadda da yawan kuka faɗa cewa shi da muke zargi, babban wanda muke zargi, Ali Baba a gama lafiya, wanda shine mai ba gwamna shawara kan harkar addini, dan uwanku ne. To ni kuma a ciki ma na fi tausayin shi Huzaifa, din ita doka ba ta kallon ba ruwanta. Ni ko a nan gidan na faɗa ɗai ɗai gurin da ba mu shiga mun karɓo mutane haƙƙinsu ba, kuma wannan abin Allah muka kalla, ba wani mutum muka kalla ba. Za mu rubuta, za mu ba ku kuɗin ku kowanne mu ne sa na sa a ba ku cash, saboda wasu daga cikin ku ba su da account.
To Yusuf da Bashir, kun dai ji gashi dai an yi recovering, ita hukumar anti-corruption har ta dawo da wannan kuɗaɗe ga su alarammomi kamar yadda aka ji a cikin wannan muryoyin nasu. Shin wani ƙarin haske za ku yi ga halayya irin na mutane waɗanda ba su da hujja kan magana su fito duk da kima da suke da shi? Jama'a suna kallon kimar su fa. Nan Kano misali ƙasa ce ta musulunci, saboda haka duk lokacin da malami ya yi magana za a ɗauki magana da matuƙar muhimmanci, amma a ce malami ya fito kafar yaɗa labarai ya ce an yi wani abu ba gaskiya ba ne, sannan daga baya a zo a dubo wannan abu ba gaskiya ba ne, wannan me kake gani da ga darajar su ko kuma kima da al'umma za su yi ta kallon irin waɗannan malamai da shi? Malam Yusuf, zan fara da kai.
Eto, wato ni abin da nake kallo, yana da kyau da mu da su da dukkanin sauran al'umma mu san cewar Allah yana kallon mu, kuma duk abin da kai za a tambaye ka akan abin da ka aikata. Kamata yi idan kana da wani abu wanda baka yarda da shi ba ko kuma kana da shakku a kai, to kai bincike. Mu ɗinnan yan jarida a shirye muke da duk wani bayani da idan ka zo kana neman wani labari a kai ko kuma wata hujja, a shirye muke da mu buɗa maka shi mu gaya maka. Amma ba fa muna nufin ka yarda da mu ba, a'a, kai ma ka ƙara faɗaɗa bincike domin tabbatar da gaskiya. Idan da yau a ce wannan gida na Freedom Radio yana yin abubuwa da ka sake babu kaidi, to na tabbata da yanzu ba wannan magana ake ba, wata magana ake daban. Da tuni yau wannan ɗaukaka da wannan gida mai albarka ya samu, wanda har yanzu a faɗin jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya babu gida mai albarka kamar wannan gida, to wala da ba wannan magana ake ba. Ba ma yi wa kowa sharri, ba ma yin kage. To don haka su ma da Allah da Annabi ina kira ga sauran al'umma da malamai da kowa, mu tsaya mu dubi Allah, mu rinka faɗar gaskiya.
Malam Bashir, me zaka ce?
Ka san Hausawa na cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. To amma abin da ya faru anan zaka ce an baro kari ta ranar tubani. Misali inda a ce an bi ka'ida a matsayin mu na musulmai a hankalce, kamar yadda Abdullahi ya magana, aka ce an zo muku da zance, ai fa ta bayyana, sai a bincika abu diddigi, ba kawai a ce da an faɗa min labarin da ni ban ma ji ban je in ɗauki hukunci in ce To ba wanda ya zo ya ce kai ne kuɗin da kuɗi ake zargi a hannunka, ba wanda ya magana ka, amma kai ka tsagu.
Sai kawo mumbari.
Kaga wannan sai gaskata rahotannin da ake bayarwa ta bayan fage cewa su ma ɗin fa akwai wata ƙasa. To kaga me kai mutum ya shiga ya sa kansa irin
To Malam Yusuf da Bashir Sharfaɗi, ina ga a nan za mu gintse wannan shirin a wannan lokaci. Sai kuma idan wani abu ya biyo baya, tunda akwai bayanai da ke cewa kamar yadda kuka faɗa akwai wasu malaman ma guda 43 da za su kai ƙorafinsu gabar wannan hukuma ta anti-corruption ranar Alhamis mai zuwa.
Ranar Litinin ma ake
To za mu ci ranar Litinin za mu ci gaba da bibiyar wannan labari. Idan sabon labari ya fito, to a makon gobe fa za mu kuma dawowa kan wannan batu. Saboda haka a yanzu za mu bar masu sauraro da muryar mai girma gwamnan Kano lokacin da yake umurtan Muhuyi Magaji Rimin Gado kar ya ɗaga kafa ga kowa.
Kai da ganin wanda yake aiki wannan ofis ya wuce raini, baya neman ko kobo daga wajenka, baya neman alfarma daga wajenka, abinda kawai yake buƙata ya maka adalci. Daga gani idan ka zo ka san cewa ko da mai ka zo an fi ka. Abu na biyu shine mu inganta ainihin shi kuma aikin na cewa guri ne da za ka iya kawo kukanka, kuma guri ne da su kuma za su yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban wannan ma'aikata babu shakka ta yi suna ba a jihar Kano kawai ba, zan ce ma a Najeriya gabaki ɗaya.
Aiki yake tafiya ba, da gwamnati ma ba za ta zo wannan wuri ba, domin ba ta so a ga hannunta cikin yadda kuke gudanar da aikinku. Duk wanda ka saki ya saku. Idan mutum ya shiga tarkonka, kada ma ya dosi inda gwamna yake. Kada ma ya doshi inda gwamna yake. Ku je ku karata.